Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ni dai gaskiya a matsayina na sakatariyar mata ta ma'aikatar mata ta dindindin, don haka tamu rawa gani da za mu taka game da wanga matsala da ta faru ta wanga yaro. Ni dai gaskiya na samu wanga labarin kuma na ji ciwon shi sosai, don ina zaune gida aka zo aka ga aka turo mini bidiyon, aka ce in diba in gani. So baya haka sai muka karasa muka je asibiti, muka je muka ga yaron, muka ga yadda yanayin shi yake. Kuma alhamdulillah, ko da muka je, shi CMD na asibiti ya yi iyakan nashi ƙoƙari, saboda duk abin da ya kamata a yi, yaron an yi mishi aski, an yi mishi wanka, ya ba da an so mishi sutura. Alhamdulillah, ko daga nan ministry ma mun dan ɗibi tuwahi muka je mishi da su, suturar da zai sa, kuma muka iske duk abin da aka yi CMD ya yi. Amma kan harkar bincike game da iyayen da kuma shi uban shi karin kanshi, yau ma mun garzaya har gidan tare da ni da special advisor wata SA da local government chairman, mun je da sauran 'yan media, an yi ga gidan, an ga hauren da muhallin da suka aje shi, mun diba mun gani, sannan muka zo wajen 'yan sanda don mu ƙara samun bayani daga gare su. Akwai matakin da za a ɗauka, don yanzu ga maganar da ake yi, akwai lauyoyi na human rights da abun tare da mu, kuma za su je su yi magana da su, sannan za su ja hakkin yaron, za a je har kotu. Kuma na gaya musu, ko ni kaina na magana da su cewa kada su sake ga wanga case, saboda da duk an ka bar shi sun ka zama free waɗanga mutane, da shi uban da matan uban da suka yi mishi wanga aiki. To don haka wani zai samu ya yi fiye da haka, kuma don ya ga ba wani abu na za a yi ba. Da yake bill ɗinmu shina nan gaban House of Assembly na Child Right Act, don haka har yanzu muna sa ran insha Allah in har an ka abin ga passing ɗin bill ɗin, sai an kai public hearing, an kai komi, na tabbatar da waɗanga abubuwan duk za su rage. Kuma mu ta mu ma'aikata nan ta Women Affairs muna da social welfare department, mukan yi irin cases ɗin ga. Kuma shi kan shi wanda a makwacin mutumin, na ce mishi ya kamata da su zo nan su kawo mana ƙara social, wannan Women Affairs, muna da social department inda muke don abin in ya yi ƙarfin mu ne za mu tura su a kotu. Muna da lauyoyinmu, Barista Kudrat tana ciki waɗanda ke yi mana wannan ɗawainiyar. Komi na Allah ne, abu na Allah ne, kuma Allah ya kaddaro wanga. Tunda kaga har Allah ya yi wannan hikimar aka samu aka gano wanga matsala, to insha Allah ina sa ran wanga matsala za ta kawo ƙarshe in Allah ya so. Ko da bai warke gaba ɗaya ba, zai samu lahiya, don kaga akwai yunwa, sannan ga wanga ɗaurin da aka yi mishi, kafar shi duk ta lalace. To kaga ko wannan tambon ya samu ya warke, ya dan samu lahiya ga jiki ne, komi na iya fara, ba abin da ya buwaye Allah. Wanga hikima ce ta Allah ga lalura fa. Ina son in jawo hankalin uwaye mata su mai da hankalinsu, su san cewa ɗa fa na kowa ne wallahi, saboda duk abin da suka ganin kamar su sun yi wannan yaron, uwar shi ta rasu, ya kamata a ce sun riƙa shi amana. Don Allah ba shi zalunci, shi yasa gwamnati ta shigo da sauran 'yan sanda da hukumomi da sauransu, ku 'yan media, duk kowa shiga cikin wanga lalura. Saboda mi? Saboda rashin sanin ciwon kai ne da kuma rashin tausayi har suka kawo ga wanga yaron suka aje shi haka. Akwai psychiatric hospital muna nan wanda mu a take. In har yaro bai da hankali, sai su kai can asibiti, za mu aje shi for custody how many years, ko shekara nawa da sai ran da ya warke za mu bashi treatment, mu bashi abinci, komi muna yi musu. Don haka ina kira ga uwaye mata su jawo hankalinsu, su kula da ɗiyansu. Ɗiya amana ce. Don Allah su bar wa rayuwa, saboda duk abin da kawo ɗan wani sai a yi maka shi.